Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. To, a yau shirin zamu tattauna ne da waɗansu bayin Allah da suka kafa tarihi a duniya, a duniyan kuma ta ainihin Afirka, Afirka kuma a Najeriya. Najeriya ma za mu iya cewa musamman ma a nan arewacin Najeriya. Duk da ke ba su ne kaɗai ba, ire-iren su suna nan da yawa a Najeriya, waɗansu suna raye, waɗansu kuma Allah ya ɗauki ainihin rayuwarsu. In ba a manta ba, zaɓen da aka yi na 2015, waɗansu bayin Allah da suka nuna wani abun bajinta da saboda haka a lokacin nan akwai waɗansu bayin Allah da suka yi abun bajinta wanda yake, yes, ya ba kowa sha'awa, labarinsu ya bazu ainihin a Najeriya da kuma ƙasashen duniya gaba ɗaya, wanda yake waɗansu suna yaba musu, wasu kuma suna ganin kai, a'a, su ba za su iya ba da ainihin makamantansu. Waɗannan bayin Allah wato su ne wanda suka yi tattaki a ƙasa daga garurukan da suke zuwa Abuja a lokacin da ainihin mai girma shugaban ƙasa Buhari ya sami ainihin ɗarewa kujerar mulki a Najeriya. Bayan ya yi ta ainihin nema bai samu ba, amma sai shekara na 2015 Allah ya kaddara cewa shi ne shugaba. Abubuwa da dama sun faru a wannan, idan za mu koma baya mu kalli ainihin tarihi. Ina tare da waɗansu bayin Allah ne waɗanda sun yi gwagwarmaya a wancan lokaci kuma sun nuna bajinta. Amma sai dai akwai abubuwa da aka yi musu wanda ba su ji ainihin daɗinsa ba, duk da ba su suka nema ba. Dama ga addini, musamman irin na Musulunci, an ce kar ka tambaya, amma an baka ka amsa. To, kusan kwatankwacin abin da ya faru kenan. Ina tare da bayin Allah na yanzu, bari mu ji sunayensu da kuma kowanne daga inda yake. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barkanku da shigowa.
Barka.
To, kai na kusa da ni, menene sunanka?
Eh, da farko sunana dai Aminu, mahaifina Musa. Sannan inkiya na Ɗan Auta.
To, sunanka Aminu Musa Ɗan Auta. To, kai kuma fa?
Sunana Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Amomi.
Na Amur?
Wanda aka fi sani da Amomi.
Amomi.
Yes.
To, Amomi, masha Allah. To, a wayannan bayin Allah, kila wani zai iya tuna su, ko da yake a lokacin da suka yi wancan aiki ba irin suturar da ke cikin su ba kenan, za ka ga sun ɓadda kama. Da ce aiki aiki ne na alkhairi, ban ce aika aika ba. A wayannan bayin Allah suna ɗaya daga cikin ɗimbin mutane, ɗarurrukan mutane a Najeriya wanda suka yi tattaki a ƙasa daga ainihin jihohinsu zuwa Abuja domin nuna goyon baya da kuma farin ciki dangane da hawan ainihin shugaban ƙasa Buhari mulki a 2015 kamar na ambata. Sai dai kamar yadda na ce ne, akwai wasu abubuwa da aka yi musu na alƙawurka wanda ke ba su suka tambaya ba, dama sun ce su sun yi ne don murna da makamantansu. To, amma kuma an musu alƙawurka cewa duk abin da suke buƙata kaza da kaza da kaza dai, amma kuma dai menene, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu fara daga Ɗan Auta. Bayan kun yi wancan tattaki a zuwa Abuja lokacin da mai girma Buhari ya samu mulki, me ya faru?
Alhamdulillah, mun je Abuja a ƙafa kamar yadda ka faɗi. Mu ne mu sauka wannan gari mu kwana, gobe haka ma za mu je mu wannan, duk dai ba don komai ba saboda soyayya.
Kai daga ina ka tashi ma? Na manta ban tambaye ka ba.
Na dawo daga garin Kaduna ne.
Ok, jihar Kaduna.
Na.
Kwana nawa kai kafin zuwa Abuja?
Kwana na wuni na uku.
Ok, wunin ka uku a hanya.
Eh, a hanya, kaga ya zama kwana 2 kenan.
To, bayan an rantsar da shi, me ya faru?
To, bayan rantsar da shi dai mun je, da muka je gurin, tun da gaban mu aka yi komai, sun mana wani alƙawarin cewan, tunda ba mu muka ce su ma mana alƙawarin ba, su ne suka zo suka ɗau sunanmu akan cewa wanda suka yi tattaki muka bayar. Shi shugaban jam'iyya na wannan lokacin ya ce yana so ya gana da mu, ya kira mu muka shiga wani Eh, Mai Mala Buni.
Za ka iya tuna sunan shi? Na'am.
Yawwa, shi ne ya kira mu a lokacin nan, muka je muka gana da shi, ya ba mu wani form akan cewan insha Allahu wannan su ma sun ji daɗin irin soyayya da muka nuna ma wannan jam'iyya, shi yasa har muka zo muka yi wani takin. To, su ma ga wani abun da Allah ya so ya yarda, ko da mun tashi za mu nemi wani alfarma, a san ana tare. Yawwa, to a sakamakon wannan abun da aka bamu dai, ba wani abu ne illa wani, kaga wannan takarda ita ce aka bamu.
Na'am.
Yawwa.
So wannan ita ce aka ba ku.
Eh, suka ce muna da alfarma duk inda muka je, tun daga kan local government ɗinmu zuwa state, duk inda muka yi wani abu muna neman wani alfarma, insha Allahu za a mana shi baki gwargwado. To, Yawancin mu da dama mun bibbi, amma ba wani abin da ya biyo baya, sai a dinga ce mana gobe mu dawo, jibi mu dawo.
Bari in barka haka tunda duk tafiyan ɗaya ne. Akwai wani suna da kace ana kiran ka shi.
Akan kira ni da Amomi.
Yau Amomi.
Eh.
Amomi, ka ji bayanin da yayi. Kai ma daga Kaduna ka tashi?
Daga Kaduna na tashi.
Rana ɗaya kuka tashi ko kun haɗu ne a can kawai?
Eh, ban tabbatar da ranar da ya tashi ba, amma Mun haɗu ne a can.
Ba kun haɗu ne a can ne? To shi kenan, tunda ba kuma san juna ba kenan.
Sai muka Ba mu san juna ba a lokacin da muka je ne shine muka tabbatar da wannan ɗan Kaduna ne, wannan ɗan Kaduna.
A can kawai kuka haɗu. Allahu akbar.
Sannan har muka
Kimanin jihohi nawa ne kuka haɗu a can wanda kuka
Kai, muna da yawa.
Amma yawan ku zai kai nawa mutanen da kuka?
Muna da yawa sosai, don mun fi za mu kai mu 200.
Allah, daga jihohi daban-daban.
Ina gaya maka, Eh, daga jihohi daban-daban. Akwai 'yan tara different jihohi daban-daban.
Ka ji bayanin da ya yi cewa ku ba ku nema, su suka neme ku. Su waye suka neme ku?
A kamar yadda ya magana, akwai youth leader na ƙasa, akwai shi wannan sakatare na abin nan na party.
Na jam'iyya.
Na jam'iyya. To sun jam'iyyar APC din.
Jam'iyyan
To sun yi ƙoƙarin cewa insha Allahu sakamakon wannan abin bajinta da muka yi, akwai wani lokaci da in Allah yadda mu ma za su yi ƙoƙarin saka mana da alkhairi. To kuma bisa ga haka har Allah ya kawo wannan lokaci ya tafi, shekara 8 ta tafi, ba mu ga wani abu da
A wannan shekaru 8 ɗin kun yi ƙoƙarin, kun yi yunƙurin ganin su?
Eh, tabbas mun yi yunƙurin ganin wasu daga cikinsu, amma abin bai yiwu ba, ya faskara. Sakamakon ka san yadda Najeriya take, lokacin da zaka ga wani sai wani abu ya zo ya tare ka. Wani ma idan zaka gan shi nuna zai yi kamar sai ka mashi wani abu sannan ya barka ka ga wani. To sakamakon haka kawai muna da sana'ar mu, ba za mu zauna mana.
Me sana'arka?
Ni mahauci ne.
Masha Allah.
Eh, fawa nake.
Ai daga nan ka koshi.
Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
To amma a ƙudurorinku na zuciyarku ku a lokacin nan, tunda ba kun tambaya ba ne, ganin damar su ne suka ce, ku menene kuke so a yi muku a lokacin, kai ɗan auta?
To, a gaskiya shi dai dukkanin mutum in yana neman wani abu a hannun mutum dai, ba shi zai ce ga abin da za a mai ba, sai abin da Allah ya sa ya samu. To amma mu a namu ƙudurin dai baya wuce cewa tunda a cikin mu dukan mu dai mun yi karatu, yawwa, ko ɓangaren aiki haka, saboda duk gwamnatin da take ci dole ne ya kamata a ce ta tafi da matasa, saboda matashi shine ƙashin bayan wannan. Saboda in ba taimaka matashi ba, shi zai iya haifar da wani abin da matashi kuma zai bijire har ya kawo wani abin da ba shi kenan ba a ƙasa ba.
Ma'ana dai ku da aiki kuke so a ba ku ko a inganta Kai sana'a me kake?
Yawwa, ko sana'a, yawwa. Ni gaskiya ina sana'an trader ne, kayan provision nake siyarwa ne. Yawwa, a nan kasuwa.
Kaga misali da ko da ɗan kuɗi suka baku irin ɗan miliyan 1, miliyan 2, ai kaga zaka bunƙasa shagon.
To gaskiya ne wannan.
Kai kuma misali aka baka ɗan miliyan 2, ai zaka ƙaro shanu Alaji.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani? Amma kila ko ƙaho ba a baka ba.
Wannan gaskiya ne. Wallahi ba su ba.
Da dama ba kayan ɗinsa baka ba. Ganin damar su ne suka ce abun nan.
Wannan gaskiya ne. Haka yake.
To yanzu wani mataki kuke ganin za ku ɗauka, ganin kila tam ɗin saukan su ya zo, domin ku tuna musu wani abu kila su tafi da shi a zuciyarsu?
To abin da muke tunanin za mu tuna musu shine muna ƙoƙarin za mu je mu tarar da su a can ma sakatariyar nasu. Mu jaddada musu farin cikin mu na hawan Buhari ya kai wa'innan shekaru lafiya, alhamdulillahi. Kuma muna addu'a Allah ya sa ya sauka lafiya. Kuma shi wannan Bola Ahmed Tinubu da yake ƙoƙarin zai je yanzu, muna addu'a Allah ya sa ya je lafiya, kuma Allah ya bashi ƙuduri na alkhairi.
Yanzu wannan karin ma a ƙasan za ku tafi?
A'a, ba za mu je a ƙasa ba, saboda wancan munna ne na abin da muke nema shekaru da dama ba mu samu ba.
Tunda ko ka ta neman wannan, Eh, haka.
Mun daɗe muna wahalan neman shi, ba mu samu ba. Yayin da muka samu shine muke gani shin me ma za mu yi ne zama munna ta ƙarshe wadda ba a ma taɓa yin irinta a Najeriya ba.
Kuma gaskiya kun yi.
Shine muka ga yin haka.
Amma tambayar da zan muku na ƙarshe shine hawan mai girma Buhari gwamnatin abin ya gamsar da kai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To alhamdulillahi, ka san shi ɗan adam ajizi ne. Akwai inda ya yi abin da ya dace, akwai inda kuma yana da kurakurai.
Wanne ya fi yawa?
To tsakani da Allah ba wanda bai samu ba.
Ya samu alkhairi, ya samu kuskure. To saboda haka wannan kuma mun ba mu Allah komi, ranka ya daɗe.
Kai me zaka ce dangane da wannan tambaya da na yi mishi?
Eh to, gaskiya ne, kamar yadda ce ɗan adam ajizi ne dama, ba komai ba ne za a ce mutum ya shi daidai, dole sai an samu kuskuren shi. Gaskiya Buhari ya yi iyakacin bakin ƙoƙari a game da wannan gwamnatin, sai dai me, akwai maƙarraban da yake tafiya tare da su wanda shi ya bayar da a yi ɗin, kuma ka san mutum, in ka yarda da mutum za ka iya cewa ya je ya yi, za ka tunanin zai yi. To amma kuma ƙarshe ɗin sai a zo bai abu, to ƙarshe gabaki ɗaya ka san ce babba juji ne.
Kila ma ba mamaki wannan magana naka ya tunasar da ni, kila ma ba mamaki kuɗin bai manta da kore da kuka ya ce a yi muku wani abu, kila ma ba a yi ba ne. Kuma bai san ba a yi ba.
To. Zahiri to kaga abin da ya sa kenan ma.
Wannan
A'a, na ga bakin ka na motsi. Ai ma da ba mamaki. Saboda maganar ɗawata ya tunasar da ni hakan zai iya yiwuwa.
Wannan Kamar yadda kake guga ta hana.
Kila rijiya ta ba da ruwa guga.
Kamar yadda kake magana, to Allah shi kyauta dai, a bar kaza a cikin gashinta.
To shi ke an bata.
Eh, don gaskiyar magana akwai abu a wannan lokacin ma.
Amma Amma me da cikin akulki a
Shikenan kawai
Ya fi sauƙi kenan.
Masu kallon mu, bari mu je mu dan karɓi wannan sako, alabashi idan muka dawo za mu zanta da tawaga ta biyu insha Allah rabbi. Malamai, mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Allah saka alkhairi.
To masha Allah, Allah saka da alkhairi. Yawa sai.
Barkamu da dawowa. To kafin wannan baƙi su shigo mun zanta da ainihin wayansun su ne dangane da maganan tattaki da aka yi na ainihin nuna murna tun shekara na 2015 lokacin da mai girma Malam Muhammadu Buhari ya samu mulki na Najeriya. Al'umma da dama sun nuna ainihin irin ainihin murna, kowa da irin da ya nuna. Wayansu yanzu haka suna nan sun zama nakasassu saboda sun kakkarye, wayansu kuma suna ma lahira, wayansu kuma suna nan a tare da mu da ainihin makamantan sun. Ba manta ba, akwai wani ma wanda na taɓa hira da shi wanda yake ce min shi ya ɗauki Buhari a golf ɗinsa lokacin da bom ta tashi a wajen gadon Kawo da makamantansa. Ya zo yake min bayani cewa ga shi, amma babu wani abun da aka mishi, an mishi alƙawari a wancan lokaci ɗin da sauransu. To kuma dai menene, muna tare da ainihin tawaga ta biyu, za mu so mu ji sunan su kamar yadda muka ji sunan wa'ancan. Za mu so mu ji sunan malami.
Sunana Umar Abdullahi Waziri Gano.
To babana kenan, kai kuma fa akramakallahu?
Sunana Nuruddin Suleiman daga nan Kaduna.
To masha Allah, kai kuma daga jihar Kano kenan?
Eh, daga jihar Kano.
To masha Allah. Ba zan so mu sake maimaitawa ba dangane da wasu bayanai tunda duk tafiyan ɗaya ne, amma zan so in ji kai kwana nawa kai daga ainihin jihar Kano zuwa Abuja?
Eh, daga garin Gano na shigo Dawakin Kudu zuwa Kaduna kwana na 4. Daga Kaduna zuwa Abuja kwana na 4.
Takwas kenan.
Kwana 8.
Masha Allah.
Na kashe silifa guda biyu.
Allah malam.
Insha Allah.
Kai kaɗai kai tafiya?
Ni a mu biyu ne, akwai Kabiru Alhaji Ali.
Yana nan a raye?
Ina nan.
Masha Allah. Tare jini, kai kuma kwana nawa kai daga Kaduna zuwa?
To alhamdulillah, gaskiya kwana 4 kawai na yi.
Kai ma?
Daga Kaduna zuwa.
Kai kaɗai ka tafi?
Eh, da farko ni kadai na tashi a Kaduna, amma ina zuwa Sabon Gaya na gan tawagar mutane biyar da wani mai keke da mutane huɗu a kasa. Suka ga yanayin tafiya na, suka mai da ni jagoransu har muka kai Abuja insha
Suka ce Dan ganka da gemu ko a kara makala kai ke jin su sallah kenan.
Allah.
To kamar yadda abokanku suka yi bayani cewa ku kun yi ne dan Allah, dan murna, ba dan a biya ku ba, tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
To amma sai aka nemi cewa ku zo a yi recognizing ɗinku da turanci kenan, wato a gane ku kuma a san me kuka yi, a yaba kyauta tukuici.
Gaskiya ne.
Har aka yi muku alƙawarin duk abin da kuke so kowanne zai iya samu a jihohin shi, haka ne? Da makamantansu, ku je party office ku gabatar da kanku. Na ga ɗaya ma daga cikin ku ya nuna min takardar shaida na recognition da aka yi na party office na APC.
Haka.
Wanda yake da masu kallon mu mako makon gani. To kai a matsayinka na wanda ka taso daga jihar Kano, ka leƙa kai ma domin gaya musu buƙatanka?
Eh, na je ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu a zuwa na biyu ko uku don in ce da su wani abu, sai dai alƙawari. To amma a inda na samu matsala, shi shugaban wannan ƙaramar hukuma na wannan lokaci zuciyarsa ba ta 'yan APC ba ce, ta PDP ce.
Amma ana cewa fatar ku akuya da fatar kura, to shi ya zama ana cewa da shi mai kuɗi 'yar gaya. To amma a yanzu a cikin farin cikin da nake, na gode wa Allah, Buhari ya yi mulki lafiya, ya gama lafiya. Mu nemar addu'a Allah ya kai shi gidansa lafiya, ya huta, ya samu kwanciyar hankali. Sabon shugaban ƙasa, Allah ya ba shi ikon jin tausayin jama'a. Allah ka biyo ƙasar mu zaman lafiya da alkhairi. Na biyu, muna da ɗan majalisa a yanzu wanda yake farin wata ne kawai zai fi shi haske, shine Bala Dawakin Kudu. To wannan magana ta Allah, in dai dan aiki ne, ba dan a ba mu mu riƙe a hannu ba. To Mustapha Bala, Allah ya saka mar da alheri. Abin da yake nema, muna fata Allah ya sa ya zama gwamna.
Ana so dama talaka, magana da kai shi ne ake so ya zama a zuciyar talaka. A yi aiki, ba a ba ku riƙe a
Yawwa, mu magana aiki, tun da muke dan majalisa kaf jihar Kano ba mutumin da ya fi Mustapha Bala Dawakin Kudu, sakamakon duk abin da ake so ɗan talaka yake so ya samu, ya yi mana.
Alhamdulillah.
Ya yi mana titi kudu da arewa, gabar da yamma, ya ɗebi 'ya'yanmu.
Wanda ya tafiya na kwana 4 a ƙasa ya zama jagora masu tafiya a ƙasa, shi ke jan su sallah. Kai ma da ka dawo jihanka na Kaduna, akwai wani yunkuri da kai domin ka je ka gabatar da kanka a party office dangane da wancan alƙawari da aka yi muku?
Eh, alhamdulillah, na yi ƙoƙari na Honorable Yusuf Liman. A first tenure na same shi, duk da ya dan muwa ba daidai ba.
To, me ya maka?
Amma na gafarta mai.
Allahu akbar, to shi kenan, ba sai ka faɗa ba tunda ka gafarta mishi, na'am.
Gaskiya ne. Amma na je wajen His Excellency Malam Nasiru El Rufai, shi ma alhamdulillah ya kara bani wata katin yabo.
Na'am, insha Allah.
Ya sake bani katin yabo na Kaduna. Amma duk da haka ba wai wani abu na samu sanadin haka ba. Sun dai nuna mun ina da daman karɓa loan, shine abu ne suka nuna mun. Kuma loan din tsarin su akwai dan tsanani sosai, shi yasa kuma na dakatar da
Ai loan ko ni zan iya karɓar loan ai. Ba wannan ba alfarma ba ce ko? Loan ɗin a gurin za ka karɓa a jihar Kaduna ko a gwamnatin tarayya?
Eh, a Bank of Industry ne.
Ok, to na gwamnatin tarayya ne. Wannan ai kowa na da dama, hakkin ɗan Najeriya ne dama. Inda ya cancanta. Haka ne. To shi wannan kati da mai girma gwamna ya baka, ai shi ma kamar wani yabo ne. Ko a ɗaki ka liƙa, yaran ka su riƙa gani su ce Allahu akbar, ga baba lokacin da abin nan mai girma gwamnan jihar Kaduna ya bashi ainihin kati. To amma a lokacin kai me ka so gwamnati ta yi maka?
Eh, lokacin na nuna mashi aiki na.
Wani irin aiki?
Eh, lokacin na gyaran kujera.
Na ka kafinta ne kenan?
Kujeran mota.
Ok, a post.
Upholstery, eh.
Yawa.
Na nuna mai, kuma na nuna mai yanayin da garin take, abubuwa sai a hankali. Dan ba zan taba manta ba, tun lokacin CPC nike tare da Muhammadu Buhari, na yi ruwa na yi tsaki, har ya kai da aka yi fadan nan na 211, har aka kona mun shago a Sabo. Sanadiyar haka na dawo Kakuri. Kuma na ce in dai da rai da lafiya, wata rana Allah zai kai shi ga ci. Shi yasa kuma lokacin da gab da zai hau kujeran, yanayin siyasan Najeriya, kamfe ko ta ko'ina, alhamdulillah ina jin Yamuranci, Yorubanci, yare na da kuma Hausa. To duka ko'ina kusan jiha bakwai zuwa takwas nake mai kamfe. Kuma na zo na yi alkawari in Allah ya bashi zai yi tattaki kafin mai ci. Na yi alkawari na, shi ya sa sanadiyan da ya sa na yi kenan.
Sai ka cika alƙawarin.
Shi ne.
To gashi duk da ya hau baka samu abubuwan da kake tunani kila ko za ka samu ba, wannan ya sa ka ji kuma ya fita maka a rai?
A gaskiya ba na ji ya fita mu a rai ba ne. Na san samu da rashi daga Allah ne.
Insha Allah.
Shi ya sa kawai ni bai fita mu a rai ba, amma dole a dan adam dole in dan ji wani iri dai.
Eh, ka ji ba daɗi.
Gaskiya ne.
Haka ne. Babana, gashi an yi zaɓe. Yanzu ana jira a rantsar ne a kaddamar insha Allah rabbi. Za ku sake tattakin ne kuma?
Eh, ai dan wannan muka yi ya gama mulki.
Dama wancan shi dama khasatan kawai dan shi.
Yawa, dalilin mu 'yan Najeriya wanda ba su yarda da Allah ba suna cewa bai isa yi ba, shi kuma mulki Allah ke bai wannan iso. To farin ciki na da suke cewa ba zai yi ba kuma Allah yi shi, ni dai kayana ma sai yara ne suka tare min shi a shago.
Allah!
Kwarai kuwa.
Baka marfa shago ba lokacin?
Ban ma saurari shago ba saboda farin ciki.
Buhari ya ci zaɓe.
Na ruwan Maryam Umar.
Kuma ni na san Buhari tun yana sanye da kakin soja, ya taɓa ba mu gudunmuwa mun kai ƙasar Injin Maina mota wajen 200, gidan sauro ne. Ni Buhari a guri na mutumin kirki ne, ba siyasa ce ta haɗa ni da shi ba. Na san shi tun yana sanye da kakin soja, ya ba mu mota kamar 200. Ina aiki a wani kamfani a Lagos ana cewa da Hisa Fadin, ya ba mu kayan taimako, masara, shinkafa, mai, barguna, gadaji.
A kai.
Mun kai ƙasar Injin Maina.
A Malam, ai kai ne Buhari ba gaskiya ka ce Buhari a wancan lokaci.
To ai misali, ai sannan din ma ma'aikacin mota ne ni. Ba wai na yi aiki yawwa. To amma wannan farin ciki shi yasa yake da daraja a idona, shi yasa kullum ne sallah ina wa Buhari addu'a, Ubangiji Allah ya mai da shi gidansa lafiya, ya samu kwanciyar hankali cikin iyalinsa. Sabon shugaban ƙasa kuma ina fata Allah ya ba shi ikon jin tausayin al'ummar ƙasar nan, Allah kuma ya ƙara wa ƙasar mu zaman lafiya. Na biyu, ina daɗewa ɗan majalisar mu Mustapha Bala Dawakin Kudu fatan alkhairi, Allah sa wata rana ya zama gwamna ko sanata, da fatan alheri a tattare da mu da shi saboda kyakkyawan halinsa da yake da shi. Wannan shine abin da yake zuciyata.
Akarmakallawa, ƙarshe me za ka ce dangane da mulkin Buhari na shekara 8?
To alhamdulillah, shi Buhari ba abun cewa sai dai mu mai fatan alheri. Dalili shine ai an shekara 16 PDP take riƙe da mulki. To gyara yana da wuya. Shekara 16 abubuwan da suka lalace Allah ne ya san adadin su. To a shekara 8 a ce mutum zai zo ya gama duka wannan jarakin, da zai yiwu ba. Amma daɗin shine wanda ya hau daga jam'iyyar ne kuma ya nuna dama ita mulki ci gabawa ne, ba a gama ta. Saboda haka fata na Allah ya taimake shi wanda ya kara hawo kujeran Bola Ahmed Tinubu, Allah ya taya shi, don mulkin na Allah ne ba na mutum ba ne. Mutum wakili ne kawai. Allah ya ba shi iko da daman yi, kuma Allah ya sa ya dace.
Amin.
Masu kalamu, na ji daɗin bayanan wannan bayan Allah. Akwai tauhidi a tattare da su tsakani da Allah, kuma akwai sanin ya kamata, ba kwaɗayi ne na abin duniya ba. Dukkansu suna da ainihin sana'o'in su, kun ji daga bakin shi. Wannan ba Allah ma ran da aka ce Buhari ya samu mulki bai ma rufe shagon shi ba. Kaga shi mai sana'a ne, murna ce da kuma kawai zumma na farin ciki cewa masoyinsa ya samu mulki. So kaga kamar yadda tawaga na farko suka faɗa cewa su ba 'yan maula ba ne, a'a, sun yi ne kawai don Allah kuma don farin ciki, kuma ba su ma je sun roƙa ba, a'a, tambayan su aka yi, aka ce duk abin da kuke so za a ba ku. Wannan kuma shine sai suka bi domin su nemi haƙƙin kamar yadda aka wannan. To amma kuma da menene kuma su yi kyakkyawan addu'a a ƙarshe ga ainihin shi shugaba, Allah ya sa ya sauka lafiya kuma ya koma gidansa lafiya. Wannan shine ake so ga ainihin talaka na gari ɗan Najeriya, ko ma ina ke ba ko ɗan Najeriya ba, ya zama zuciyarsa fari ne tar kamar yadda ainihin ake so ya zama. Masu kallon mu, hirar muka tattauna kenan da wannan baki namu a cikin wannan shiri namu na ainihin mu tattauna. To abin da za mu ce, za mu jira mu gani wani tsaraba za su dawo mana da shi Abuja bayan an rantsar. Saboda haka muna nan mun sa ido muna jiran ku. Idan aka kuka je za ku ga mana tsaraba mu ci. Shin kila wannan karan da me za ku dawo? Wallahu a'lam. Mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah. To, godiya muke.
Allah ya kai ku lafiya ku Amin.
Allah ya ƙara sutura. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
Amin. Shi kuma wannan dan majalisa naka da kake ta ambatan shi, zamu leƙa mu ga ayyukan da ya yi da kuma irin abubuwan da ya yi insha Allah.
Ai sai.